Wai shin me yasa iyaye yanzu suka sakar wa 'ya'yayensu neman aure da kansu? Iyaye ba sa shiga cikin neman auren 'ya'yansu. To ko saboda Allah ya raya mana 'ya'yan namu sun girma, kowa ya kama harkar gabansa yana neman wa kansa kuɗi. Shi yasa muke ganin wannan karan ba lokaci ne da za mu iya shiga huruminsu na neman aure ba. Ko su yaran ne suke ganin a'a, mu ai mutanen da ne, ba mu san abu mai kyau ba idan a wayewa ake neman auren. Iyaye na da waɗanda suka tsaya wato kan auren 'ya'yansu shine ganewa. To amma ba mu sani ba, shin dan saboda suna neman wa kan nasu kuɗi shi yasa suke ganin ai da kuɗinsu za su yi, ba sai sun sa iyayensu ba, sai dai kawai a zo a ba iyaye labari? Na miƙa muku wannan tambayar, samari masu neman aure. Amma kuma bari mu ji me Dr. Binta za ta ce.
Amma a yanzu kusan abin ya canja.
Dokta.
Ta yanda iyaye duk sun saki wancan al'amarin a tsakaninsu. Wanda la'alla ban sani ba Hajiya, ko abin da matasan suke gani ne kamar cewar ɗan zaki ya girma.
Lalle kam, iyaye su suke auren
Eh, a da kin ga iyayen su suke ɗaukar ɗawainiyar auren da hidindimunsa. Yanzu kuwa sai ya ga a'a, ai na taso ni nake sana'a, ƙila ma shi yake taimakawa gidan ake samu ake tafiyar da rayuwa.
a gida.
To amma a yanzu yana ganin kamar shi ya kawo ƙarfi, shi zai yi wa kansa auren, shi zai nemo irin kalan matar da yake so da waye, ƙila iyaye ba za ma su ji labari ba. Sai an kai nuƙuɗar da dole sai sun taka rawa a wurin.
Sun taka, sannan za a sanar da su.
Ƙila ana son a kai kuɗi sannan zai sanar da su shi fa akwai yarinya da ya gani, kuma ta yiwu hanyar ganin nan ta sha bamban kala kala. Ƙila a da wani ma za ka ga ba shi yake ganowa ba, iyayen ne ke hango masa su gano masa.
Su yauwa, abin da zan ce kenan.
Eh, to amma a yanzu shi zai fa gano.
Kuma ko a da ɗin ma ai yaran suna girma, suna aikinsu ma, suna sana'arsu, amma duk da haka iyayen ne dai.
Na'am. Aiki. Haka. To ƙila to wannan ya a'a, ni kuma ina ganin ko ƙila ganin ƙimar iyayen ne na da da na yanzu ba iri ɗaya ba.
To ƙarfin iyayen kenan su ba iri ɗaya ba.
Yaran da ɗin ƙila sun fi mutunta iyayen, sun fi ganin ƙima da martabarsu, shi yasa duk abin da yake daurinsu ne, wato rawarsu ce, sukan bar su su taka yanda ya kamata. Su kuma na yanzu ƙila akwai tunani wanda shi ma a nan dai rawar ta wayewar ce take taka rawa.
Ta ce.
Suna ganin cewar yanzu a'a, ai kamar tunani da hangen iyayen wani tsohon yayi ne. Su suka san me zamani yake tafiya da shi. So don haka idan an ya tashi kawai shi ya gano wacce yake son ya rayu da ita. Wani ma Hajiya a hanyoyin sada zumuntan nan na zamani a nan za a haɗu. A nan za a ƙulla soyayya gabaki ɗaya.
So a nan fa za a haɗu sosai.
Tana wata duniya, shi yana wata.
Yana wata duniya.
Ƙila al'ada da ɗabi'u da irin tarbiyya da tasowar ba iri ɗaya ba ce.
Ba iri ɗaya ba ce.
Amma dai shi tun da ya yarda ta yi masa, ta yi daidai da irin tsarin rayuwarsa. To kawai iyaye za ka ga cewa a lokacin fa ba shawararsu ake nema ba, labari ake zuwa a ba su.
Labari sosai, labari ne.
Mun haɗu da yarinya har ma mun samu fahimtar juna, don haka ina ganin lokaci ya yi, ta ce iyayenta sun ba da dama a iya fitowa. Kin ga a nan ba umarni yake nema ba, labari yake ba su, ba wai izini yake nema ba.
Ba babu da eh.
So kaga kenan kamar ƙimar iyayen ce ta ragu gaskiya.
To Dr. Binta, bari mu kasa kunne mu ji masu bibiyar mu me za su ce mana, musamman samari da a yanzu suke neman aure. Me za su ce shine dalilinsu na sai sun gano za su zo su gaya mana? Shi ma ba gaya mana suke domin mu shiga cikin lamarin ba, gaya mana suke saboda mu san da saninmu. Wannan kenan. Sai mun sake haɗuwa a kashi na huɗu na wannan shirin da muke kawo muku. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.